Sunana Muhammad Awal Kwantagora. Maijidda Muhammad, hakika ni na haife ta, ya tace ta ciki na, kuma ni daga haifuwanta har zuwa ajiya da Allah ya ɗauki rayuwanta 25, tana bin dokoki na, ba taɓa min laifin komi ba. In fact, a tsakanin harshe da haƙori, ko da ma an samu, ni na yafe mata saboda ladabi da biyayya da da'a da take mini. Ya ce wadda ba ta son abin da zai taɓa ni, ba ta son ɓacin raina, tana min ladabi da biyayya. Don haka nan ina mata fatan alheri, Ubangijin Allah ya lulluɓe ta da rahamansa.
To, akwai kamar labarai da suke cewa wani takamaimai dalili ko abin da ya sanadin mutuwar taka. Kamar menene dama yake damunta ne?
Tana da ulcer, and the ulcer is chronic. So mun zo mun je hospital, from ulcer aka ce ta samu VP. VP kuma suna tafiya da shuga ne. So that was the genesis. Asibitin ma su gaya mana gashi, saboda a day before yesterday uncle ɗina ba da miliyan 1,900. Abin da ke damuwanta an ce za a cire. To, aikin da ba yake nan, Allah ya ɗauki rayuwanta. Shi kuma Allah ya biya shi da gidan aljanna kuma Allah.
Kamar tsawon wani lokaci ta shafe tana fama da wannan cuta ta ulcer?
Ta ɗan kwana 2, amma a tsatsaye. Abin da ya zo ya knocking ɗinta da.
To, amma a baya bayan nan ta kai tsawon wani lokaci tana kwance ba ta da lafiya?
Ta kai wajen wata ɗaya a yi ciwo a tashi, wata ɗaya shine ta kai ƙasa bata tashi ba har
A ina Allah ya mata rasuwa?
Ta rasu a Sokoto.
Sokoto?
Eh.
Na a asibiti kenan?
A asibiti, kuma private hospital ne. Eh.
To, me kake tunawa da shi game da kamar Jidda bayan rasuwar ta ɗin? Me za ka iya bayyanawa na wasu daga cikin ɗabi'u ko halayenta?
Shine zamantakewa na da'a da nake gama kai. Idan Allah baka kana da ɗiya, kai baka nan, kana village ɗinku, kana garinku, ita tana koda wurin aiki ta ciza kaza, mahaifinta ya haɗo mata are, ta aje kazan, ta ce, "Wane, kai me kake ci?" Ka ce kaza. In ba kazan bane, ta turo ma kuɗi, kai ka ci kaza, ka kusanta kai ɗiya. Domin ina ganin wasu kan ma manta da iyayensu, to ita bata manta da ni ba.
Wani fata kake da shi gare ta yanzu da Allah ya
Ina mata fata na alheri, Allah ya sada ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To, Maijidda ita ce ya ta nawa a wurinka?
Ita ce ya da ta farko.
Ta farko?
Kwarai.
Bayan ita tana da kanne guda nawa?
Tana da su, akwai Sumayya, akwai Hafiz, akwai Maryam, sannan kuma yanzu Sa'idu na nan ma ƙasa. Yes.
Shin Maijidda ta taɓa aure ne?
Ta yi aure, suka rabu da mijin, shine bata sake ba.
Tana da 'ya'ya ne?
Tana da 'ya'ya, tana da ɗiya.
Guda nawa?
Sunan mamanta, diyarta na mace ne, sunanta Maryam, ita ce Siyama. Ka kusantan da jikana ne, matana ne.
To, Allah ji kanta da rahama.
Amin, amin, amin.
Muna mika ta'aziyar mu gaba ɗaya a madadin kamfanin Saira Movies. Muna mika saƙon ta'aziyya zuwa ga iyalai gaba ɗaya gare ka a matsayin ka na mahaifinta.
A gode ƙwarai.
Sunana Hafiz. Alaƙa na da ita kuma mamana ne.
Mama kamar ta yaya kenan?
Yaya ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, amma dai matsayin uwa take a wurina.
Na'am. To, me za ka iya bayyanawa dangane da abin da ya yi sanadiyar rasuwar Jidda da kuma tsawon lokacin da ta shafe tana wannan jinya?
So sanadiya kasan mutuwa na zuwa ta kowane gehe, ko ba haka ba? Kuma shi ciwon ajali ko ba sanadi yana zuwa. So in ajali ya zo, koya ne za a mutu. So ni abin da kawai na yadda da shi kenan, ba wani specific abin da zan ce ga shi ya ajalinta. Kawai dai na san ba ta da lafiya, muna asibiti, kuma Allah ya abin da zai yi kanta. So shi ne maganan kawai.
Kai ne kake jinyarta? Kamar ta kamar menene ya kwantar da ita a asibiti?
To, ba a ce ba gaskiya, na dai san tana da ulcer. So kaga kuma an je asibiti, ba wai iya ulcer za a ci ba, ana ganin typhoid, malaria da sauransu. So kaga ya dama dai ciwon ajali shi bai da wani specific abin da za a ci, komai ana iya gani.
Tsawon wani lokaci ta shafe tana kwance ɗin tana kai ne ke jinyarta?
Ta kai kusan, ina ga bai wuce kwana 3 ko 4 zai rage ya kai kusan wata guda. Za ta kai irin kwana 26 hakan ga zuwa da bakwai.
To, me za ka iya bayyanawa game da ita bayan rasuwarta a yanzu dangane da wasu alaƙoƙi ko kuma wani abubuwa na halaye da ɗabi'unta?
Na rasa abubuwa da yawa, saboda kullum tana kan gaya mani, "Auta, Allah ya kai mu bikinka, Allah ya nuna mana aurenka. There was a time shekaran jiya can, na san ni na baro ta asibiti, asibiti na baro ta, amma bayan na barta na koma gida, sai na ji kamar in kira wayanta ko za ta ɗauka ta ce mini autana, amma sai na san ko na kira ba za a ɗaga ba saboda na san halin da na barta ciki. So ina cikin kewa sosai, na rasa wani part ne na rayuwana. So definitely zan ce ma duk abin da nake tsoron ya faru da ni na wani tashi hankali ya riga ya faru, ya riga ya faru. So ban ma wani dan adam fata ya shiga irin yanayin da na shiga a cikin wagga shekara. So
Kamar kai ne ƙaninta na nawa ne?
To, ya zan ce na huɗu, ni ne ƙaninta na huɗu.
To, Allah ya ji kanta da rahama.
To, amin summa amin.
Allah ya kara muku haƙuri da juriyar wannan rashi.
To, amin summa amin.
Sunana Hauwa Muhammad Kwantagora, kuma Maijidda diya ne mani, don da mahaihinta da ni uwa ɗaya uba ɗaya. Hawa'u dai ta yi ƙaramin jinya ne na dangane da ulcer. Daga je.
Na'am, to me za ki bayyana dangane da wasu daga cikin ɗabi'u da halayenta bayan rasuwar ta?
Hauwa katanga ne gida, ko ba gaskiya ba. Yau kusan in mun ci a gida ita ne, in ma mun sha a gida tun tana gidan mijinta ita ne. Gidanmu in ya zube Hauwa ita ne. Ni dai ina da marayu gwargwado. Hauwa ta ɗauki nauyin su karatu, ma ta ɗauki nauyin mu gida. Ita ne abincin mu, ita ne komi namu, ita ne laluran kowa. Ta ko ga yau katanga ya zube. Sai dai fata da addu'a Allah ya yahe mata. Allah ka yi mata rahama. Allah ka sa aljanna makomanta. Yadda ta ci da mu a duniya, Allah ka ci da ita a lahira. Allah ka yahe mata zunubinta hili da na ɓoye, wanda ta sani da wanda bata sani ba. Kuma 'yan Kannywood su ma Allah ba su hankuri, saboda duk wani wanda ya nuna damuwar shi duk mun gan su jiya, har bisa yau ma muna nan muna ganin su. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ba kowa hankuri.
To kamar me za ki iya bayyana wa dangane da mu'amalar ki da ita ko kuma ganin ki da ita ma na ƙarshe kamun ta kwanta jinya?
Saboda gani na ko da take jinya muna tare, kuma tana Sokoto, kuma na je sosai. Ta kuma gan mun ganta kuma mun sa mata albarka da ni da mahaifinta. Don bata da waɗanda ta himu a duniya, babu su sam. Wallahi bata da su, wallahi bata da su kwata kwata. Hauwa kuma mutum ne mai mutane, kuma inda zaka je wurin zana'idanta da sauransu, ai kaga alama. Hauwa kowa nata ne, kowa nata ne. Ita bata da kyama, bata da kyama, bata da shi sam. Hauwa kowa nata ne. Allah kuma ya yahe mata. Tana ɗaukar nauyin marayu da dama, tana ɗaukar waɗanda ba su da shi da dama. Mun sani ta yi sai dai a zo a yi mana godiya. To ka gani alaka mai girma, duk ni nake bi ma ubanta, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya mu kenan. Allah kai mata rahama, Allah ka sa aljanna makomanta. Yadda ta bani zanin ɗaura, Allah kai mata sutura a gidan aljanna. Ta ba marayu, tana ɗauke da su, da marasa iyaye duk tana tare da su, ga suna kashi kashi. Allah ya yahe mata, Allah kai mata rahama.
Allah ka kai haske cikin kabarin ta, da girman Annabi Muhammad, da girman Nana Fatima, da girman Hassan da Hussein. Ya Allah, mun roƙe ka Allah, Allah ka amshi addu'ar mu, Allah ka amshi addu'ar mu, Allah ka amshi addu'ar mu. Allah ka haska kabarin ta da hasken salatin Annabi Muhammad. Allah ka haska kabarin ta da hasken salatin Annabi Muhammad. Ya Allah, mun roƙe ka, Allah ka amshi addu'ar mu, Allah ka amshi addu'ar mu, Allah ka amshi addu'ar mu, da girman Annabi Muhammad, da girman Hassan da Hussein. Ya Allah, wa'inda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah, wa'inda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Don girman Annabi Muhammad, don girman Nana Fatima, don girman Hassan da Hussein. Ya Allah, mun roƙe ka, wa'innan mutanen da suka addabe mu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Wa'inda ke hannun su, Allah ka fitar da su. Wa'inda ke hannun su, Allah ka fitar da su. Don girman Annabi Muhammad, don girman Nana Fatima, don girman Hassan da Hussein.